صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan yammaci na ranar Litinin 29 ga watan Sha'ban, da ni dai ban samu labarin cewa an ga wata ba a yanzu. Idan kuma an gani shi kenan ranar da Ramadana ya kama kenan, gobe muna 1 ga wata. Wannan 29 ga Sha'ban shekara ta hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1442, wacce ta daidai da 12 ga watan huɗu na miladiya 2021. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi wacce take bayyana manzan Allah, take girma manzan Allah, shine Alqur'ani. Kuma muna cikin wannan sura ta Suratul Fatihi, cikin ayan nan laqad radiyallahu anil mu'minina. Allah ya yarda ga mu'minai tunda suka yi hannu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a duk inda suke a duniya a shafin isar da saƙon manzan Allah, wato shafin fasahar sadarwa, musamman shafin Facebook, a shafin Majalisar Shura ta Ɗariƙar Tijjaniya ta Najeriya, ko kuma shafin Yan Aminu Mai Diwani Tudun Wada, Yan Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Aminu Abubakar Mai Diwani ko Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bakwai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria, ko shafin YouTube na Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko kuma waɗanda suke ta ba da gudunmawarsu wajen nashar wannan aiki a shafin WhatsApp ko Telegram da dukkanin dandalai waɗanda suke hidima cikin nashar wannan lamari. Mune wa dukkanin 'yan uwa fatan alhairi. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah. Wannan aya ta laqad radiyallahu anil mu'minina ta kunso abubuwa da yawa. Na farko, tana tabbatar da wannan mafarki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda za mu samu nan gaba laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqi, cewar wannan mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi cewa zai shiga garin Makka zai yi umara. Sannan wannan ainihin aya har yanzu Maulana Shehul Islam ya koro jawabai da yawa ce a magana cakon da sahabbai suka yi, cewar biyayyar da suka yi manzo Allah ce na Allah ya yarda da su. Kuma a cikin dai wannan aya har yanzu wannan magana ta Hudaybiya, dan adam ya daɗa fahimta cewa zai iya yiwuwa abin da kake ganin sa kaman ba shine nasara ba, kuma sai ya zama nasara. Haka a ciki zai iya yiwuwa maƙiya su yi abu a iya dabara su suna gani wannan abun kamar sun gama da gaskiya, ashe kuma wannan abun taimaka gaskiya suka yi. Je dai mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zaune a inda ya tura Sayyidina Usmanu, kuma labari ya yaɗu cewa wai an kama Sayyidina Usmanu an kashe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to mu zo da niyyar yaƙi ba, amma tunda sun kama Sayyidina Usmanu sun kashe, to sai na zartan musu da yaƙi. Har dai suka turo wanda za a yi sulhu da manzon Allah, shine Suhailu. A nan muka kwana a jiya cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ganin Suhailu, manzon Allah sai fassara husnul tafaqqul, tunda Suhailu magana ce ta sauƙi, sai ya zamana yake fassarawa cewa tunda Suhailu ne ya zo, to wannan al'amarin lallai ya sauƙaƙa tunda Suhailu ne ya zo. Har muka ba da wato bayani cewa duk abin da za ka sa wa suna, ka sa masa suna mai kyakkyawar manufa, saboda suna linzami ne, abu yana bin sunan mai shi, abu yana bin sunan mai shi. To Suhailu ya zo gurin manzan Allah.
Shine yake cewa faraja Suhailu. Za mu ci gaba da jawaban da Maulana Shehul Islam ya koro a cikin wannan tafsiri na firiya da tafsiri. Masu bin mu kai tsaye da waɗanda za su bi mu nan gaba, shafi na 352 za su duba, za su ga wannan jawabai wanda tun shekaran jiya ake jawabai a cikin wannan aya. Sahula amrukum innal qauma yuriduna sulha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai al'amarin nan naku ya zo da sauƙi, lallai mutanen Makka suna nufin sulhu ne al'ana a yanzu. Law lam yuriduna sulha, da ba sulhu suke nema ba, ma ba su Suhailan, da ba su turo Suhailu ba dan Amru. Fata Suhailu, sai Suhailu ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mutane mushrikai suna nema ka koma zuwa garinka Madina a wannan shekara, ba za ka shiga Makka ba, saboda su suna ganin cewa ai ƙasƙanci ne, tunan asiri ne a gare su, yanda Larabawa suke ganin su suna da ƙarfi, suna da haɗin kai, a zo a ce sun san suna rigima da kai, suna yaƙi da kai, kuma ka zo ka shiga cikin Makka salin alin babu wani abu, to kenan kamar ma ka fi ƙarfinsu. A to ciniki ya faɗa kuwa, tunda sun ce ai sulhun ba shi kenan, ai tun daga nan sun samu karyawa, sun samu karaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya karɓi haka. Daman a karatunmu na jiya idan ba manta ba, manzo Allah ya ce babu wani abin da mutanen Makka za su neme ni matuƙar akwai kariya da girmama ɗakin Allah, face sai na zo wannan abu. Saboda haka abin da Suhaili ya ce, su Larabawa abin da suka ce suna ganin akwai ainihin kamar nuna ragwantakar su Larabawa na kewayen su za su dinga bayanin cewa anna Muhammadan da khala makkata anwa, wato ya manzo Allah ya shiga Makka cikin ƙarfi da yaji kenan. Su kuma ba sa son a faɗa, kuma za a zo mutu Makka ta yi, za su ga ainihin ƙarfi da yaji yayi. Wa hal mana ulma hitawafu bi baitihi bi makkata yawmal fatih wa kata buhai. Ayyul Islam yayi magana fatawa makkata baitinsa, ya ce ai duk kewaye kewayen da suka yi ba su hana manzon Allah tawafi ba a ranar fatawa Makka. To suka gaya manzon Allah haka, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma saboda kada su ji kunya. Shine wa iza da kala bi hadhihi al-hala yazunnuna annahu dakhala anwa, cewa idan ya shiga da wannan a wannan shekara da waɗannan sahabbai 500,000, to ai za a ga kaman annabi ya fi ƙarfin su ne a lokacin. Wala yadkhulu makkata an watan abadan, suka ce ai ko Muhammadu ba zai shiga Makka da ƙarfi ba har abada, kuma ya shiga, ya shiga cikin hantsi guda aka kame su. To saboda wannan shekara ta shida ce suke wannan magana, nan da shekara 4 zuwa 5 za a zuwa shiga da ƙarfin, kuma ƙarfin na Allah ne da suka ce. Amma yanzu dai walakin yanzu abin da ake so, in raja'a ya ati fil amil qabil, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina to sun yadda ya dawo shekara mai zuwa, har ma sun yi wa manzo alƙawari wai za su fita daga garin Makka har kwana 3. Su abin da za su yi kenan, za su fita su bar garin Makka, ba sa son ganin manzon Allah, in ji su. Muka muna son ganin sa, Allah ya nuna mana manzon Allah bacci da faɗake. Su sun ce ba sa son ganin sa saboda kiyayya, wanda zai ja su zuwa rahama, za su zuwa aljanna, shine ba sa son gani, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Suka ce za su fita daga garin har sai kwana 3 ba sa nan, su fita daga gidajen su fita daga garin su bar Makka kwana 3 har dai annabi ya gama umararsa, sannan ya koma zuwa garinsa. Suka ce sannan sai su dawo zuwa gidajensu da ainihin garinsu, amma da sharaɗin cewa a cikin takardar da za a rubuta a sulhu cewa duk mutumin da ya musulunta a cikin Ƙuraishawa, to annabi ya ce bai karɓi musuluncinsa ba, kawai ya kora shi. Kuma duk wanda ya ridda daga gaban manzon Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora shi. Kaga biyu kenan, kaman biyu ba ko ɗaya. Wannan irin hukunci na zalunci mun faɗa a jiya. Abin da yasa ka ji abin ya zo a jiya, mun kawo abin ne a bisa tarihi da ka ba duba muka yi ba, amma dai haka yake a rubuce. Saboda haka cewar duk wanda ya ridda daga cikin sahabbai shikenan ya je haɗu da kafirai.
Shine abin da sai ga manzo Allah kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qabila rasul hadhihi shuruda, duk waɗannan sharuɗa da suka sharuɗanta Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sai karɓa. Kaga dai a zahiri cuta ce, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓa, saboda so da yawa abin da ake ganin cuta ce sai abin ya zo kuma ita ce nasara ɗin kuma. Annabi duk ya karɓi wannan sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan sharuɗa gaba ɗayansu, amma ya ce banda mata a wannan sharaɗin naku, banda mace. Idan mace ta musulunta babu dama mu dawo da ita hannun kafiri, saboda musulma mace ba za ta auri kafiri ba. Annabi ya ce banda maganan mace, la ta da kulu fi haza, ba ta shiga cikin wannan bai ta mace. Qala lahum, sai annabi ya ce da su, annisa'u lasna fi haza, mata ba sa cikin wannan sharadi. Duk matar da ta musulunta to ta riga ta musulunta, ba za mu dawo da ita ba. Almar'atu in aslamat la turaddu, idan mace ta musulunta ba za a dawo da ita ba, da annaha haramun alal kuffari, domin ita mace musulma ta haramta ga kafirai. Fa katabu hadha kitaba, sai suka rubuta wannan wasiƙa ta yarjejeniya da sayyidina Rasulullahi. Farkon wannan takarda ta alƙawari sai manzo Allah ya ce a rubuta Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai Suhailu ya ce a'a, la na'rifu ar-rahman ar-rahim, mu ba mu san ar-rahman ar-rahim ba, mu dai al'adar mu ta Larabawa abin da muke rubuta bismikallahumma, ukutub bismikallahumma, rubuta bismikallahumma allazi kana yaktubu aba'una, irin rubutun da iyaye da kakanni namu suke yi. Qala rasul sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da Sayyidina Aliyu, da yake shi Sayyidina Ali shine sakataren annabi, shi yake rubuta wannan wasiƙa. Sai ya ce da Sayyidina Ali, shi manzo Allah, ukutub bismika allahumma hadha ma salaha bihi Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Quraishan. Ka rubuta bismika allahumma cewa da sunanka ya Allah, wannan takarda ita ce takardar da Muhammadu Rasulullahi ya yi sulhu da Qurayshawa. Sai Suhailu ya ce la, a'a, mu ba san Muhammadu Rasulullahi ba, abu mai yadda magana Muhammadu Rasulullahi, mu Muhammadu Abdullahi kawai muka sani, la na kabilu ba za mu karɓi wannan ba, kawai Muhammadu bin Abdullahi fakat, a rubuta Muhammadu dan Abdullahi kawai. Kala, sai manzo Allah ya ce wallahi inni rasulullahi, ni kuma na tabbatar maka ni wallahi manzan Allah ne, ina tabbatar muku da cewa ni manzan Allah ne, ko da kun sarrafantar da ni, kun ce ba na zo da abin da yake sabanin gaskiya, wato ni ma'aikin Allah ne kuma ni dan Abdullahi ne. Ko kutubiya Aliyu Muhammad bin Abdullah, sai manzo Allah ya ce da sayyidina Aliyu, to abin da za a yi ya Aliyu, ka rubuta Muhammad bin Abdullah din, ka shafe Rasulullah. Qala Aliyu, Sayyidina Ali ya ce tamhuhu yadun ghayra hadhihi al-yad, sai dai wani hannun ya shafe, amma hannun Ali ba zai shafe Rasulullahi ba wallahi. Kaga a nan wani karatu ne ake nuna mana na ladabi ga jagora. Saboda haka sai na Ali ce ba zai shafe ba. Ana yadi la tamhu hadhihi al-kalima, sai na Ali ce ni dai hannuna wallahi ba za ta shafe wannan kalma ba abadan, har abada, in yadda kai Rasulullahi ne. Hasan daman shine farko a cikin yara wanda ya sallama wa manzon Allah. In an zo lissafin sahabbai, in an zo lissafin farkon waɗanda suka musulunta, sai na Ali shine yaro, saboda hannun manzon Allah ya taso, musamman lokacin da aka shiga yunwa aka sha wahala, Abbas sai ya ɗau Aqilu, shi kuma manzon Allah ya ɗau Aliyu, aka rage wa Abi Talib ayyuka. Shine abin da shi sai na Ali ce tunda ya yarda manzon Allah manzon Allah ne, wala ba zai shafe. Ne da haza kala sufiya wala mushawul islam wa sa'at Allah ya ce to kaga a nan wani karatu ne abin da malaman sufaye suke cewa innal adaba khairu min imtisalil amri, ladabi ya fi zartar da umarni, ladabi ya fi zartar da umarni. Yanzu manzo Allah ne ya umarni a shafe, amma sai na Ali saboda tsantsan ladabinsa ya ce wallahi ba zai shafe sunan Rasulullahi ba, kuma haka abin yake. Shine amarahu huwa, annabi ya umarce shi fa anyan huwa, wato anyan huwa Aliyun alkalimata, sai na Ali ya shafe kalma, wal adabu yamna'uhu, amma kuma ladabi Ya hana ya shafi min zalika. Wa qala lahu hadha sayaqubika, ya ce kaga wannan kin cewa a yadda ni manzo ne, kai ma irin wannan sai ta abu gare ka. Ba sai gashi a lokacin rikicinsu da Muawiya da ya aika wasiƙa yake cewa daga Amirul Mu'minina, sai Muawiya ya ce a shi bai yadda Aliyu Amirul Mu'minina ba ne, shi ma bai yadda ba. Kamar da yanda aka yi hakan haka aka yi. Kuma a wannan wata gaibu ce ta sayyidina Rasulullahi yake faɗa yanda aka yi kaza nan gaba za a yi kaza, kuma abin ya tabbata. Shi duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah yana tabbatar da abin da manzon Allah ya faɗa. Shine ita wannan qadiyya da manzon Allah ya gaya masa, shine qadiyyan nan ta ainihin sulhun su da Muawiya. Shehul Islam ya kawo wannan a nan. Shi sai na alabin da ya sa a rubuta, ta yi a rubuta wato min amirul mu'minina, sai Muawiya ya ce a'a la, Ali bin Abi Talib kawai za a ce. To wannan ka duba shi yana nan ya zo dalla dalla a cikin littafin nan na Al-Khulafa'ur Rashiduna na Abdul Wahhabi An-Najjar, shafi na 426, kamar yadda ya kawo wannan magana ta rubutun Sayyidina Aliyu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a zaune. Wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kullukum yanharu ma ja'a bihi min alhadi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda ba zai shiga Makka ba a wannan shekara, ya karɓi duk abin da aka sharaɗanta ɗin nan, sharaɗin nan wanda da ka gan shi kaman wayo kafirai suke, amma kuma ina Allah shine mai taimakon gaskiya a cikin duk abin da suka shirya taimako ne. Shine kamar yadda Shehul Islam yake faɗa irin wannan, wanda ya tsaya a janibin manzon Allah, ya tsaya da gaskiya, zai zama kamar ramar dori kadisa a fi misali. Duk wanda ya nufin cuta ta, to yana ƙoƙari ne, yana taimakawa ne wajen gyara na. To haka duk masoyin manzon Allah yake zama. Duk lokacin da mutane suka yi wata tattarkiya suka tare kada wane ya aikin alhairi, to wannan tarewar sun taimaka masa ne kuma. Haka abin yake a farko, haka abin yake har ƙarshe. To shine abin da manzon Allah ya ga haka, sai ya ce da mutane dukkan su kawai su soke hadayarsu, kuma kowa ya aske kansa. Manzo Allah ya ce sai mu koma gida daga nan. A inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Hudaybiya ɗin nan, saura zango 9 a shiga Makka. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haƙura. Annabi ya haƙura, Annabi sarkin haƙuri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce a koma. Baqiyar sahabatu julusan. Annabi ya ce a soke hadaya, amma sahabbai suka yi shiru, ba su amsa umarnin manzon Allah ba, saboda ransu ya ɓaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana ta gaskiya, ma taharraka ahadun khilafu adatihim. Annabi ya ce kowa ya tashi ya soke hadaya, sama daga sahabbai ko motsi ba wanda yi. Annabi yana umarni sun ki zartar da umarni, saboda suna ganin wannan abin da aka yi akwai cutarwa ga musulmai, akwai raini ga musulmai. Kuma gaskiya hakika a zahirin abin akwai cutarwa ga musulmai, amma karatu ake nuna mana kullum idan an samu jagora, wala Allah wato hangen jagora zai zamana ba irin hangen mabiya ba ne. Zai zamana jagora ya hango wani abu na alkhairi, amma su mabiya ba za su iya gano wannan abun ba. Bahaushe yana da irin wannan kalma cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi baya hango shi. Yanzu sai dai ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau bene ba zai hango shi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi dai abin da yake umartar su, su soke abubuwan hadayarsu, kuma su kirawo wanzamansu su musu aski, kamar sun yi ainihin umara kenan, tunda an tsare su. Sahabbai kuma za su ba. Fa dakhala ala zawjatihi Ummu Salama. Manzo Allah ya shiga gurin matarsa sai da Ummu Salama. Duk mai sauraron karatu ko mabi zai ji kamar duk an karanta nan ajiya. Ba karanta shi aka yi ba, ba mu karanta nassin ba, mun kawo abin ne sardan gaskiyar magana. Saboda haka yanzu inda Shehul Islam ya koro bayani muke dubawa. Manzo Allah ya shiga gurin mai ɗakin sa da ya kira Ummu Salama, wato yake gaya mata cewa kin ga na yi wa sahabbai na magana, amma kaman ma ba su ji ba, kaman ma ba su so abin da na gaya musu. To mace ce mai kaifin tunani, kuma a nan wani karatu ne zai zo na kimanta mata da musulunci yake yi. Abubuwa da yawa sun zo a cikin addininmu da shawarar mata aka same su. Abubuwa da yawa na sauƙin addini a dalilin mata aka same su.
Ala sabilil misali, ayat taimama a dalilin sai da Aisha ta sauka. Ayat taimama a dalilin sai da Aisha ne. To ga wannan ceto sahabbai da sai da Ummu Salama ta yi, ita ta lallami manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce ni abin da nake gani ya Rasulullah, ai ka fita ka je ka soke hadayarka kuma ka kirawo wanzamin ka shi yayi maka aski. Idan ka soke taka kuma ka kirawo wanzamin ka yayi ma aski, kowa zai bi. Eh, kowa zai bi, saboda sun ga da sun ga kayi to za su bi. Labudda an yi fa'alu, ba makawa sai sun yi kama fa'alta, kamar da ka aikata. Fa kharaja sallallahu alaihi wasallam, take manzo Allah ya karɓi shawarar mata. Ai su mata da wasu ke cewa ai ba a karɓar shawarar mata, a'a, ana karɓar shawarar mata. Allah ga bata mala, ana karɓar shawarar mata. Shawarar mata ce ta wanzar da Annabi Musa a gidan Fir'auna, domin Asiya ta ce qurratu ainin li wa laka la taqtulu asa an yanfa'ana aw nattakhiza waladan, haka ta faɗa. Kuma in ka duba cikin tarihi Annabi Musa, mahaifiyarsa ta ba da gudunmawa, yayarsa ta ba da gudunmawa wadda ya kira Maryam, ba mahaifiyar Annabi Isa ba. Sannan ga 'yan matan nan na garin Annabi Shu'aibu, ya sami 'yan mata guda biyu, hala ta la nasiya ta su jirra wa abuna shekun kabir. Allah sai da ya kama ganin su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar sai da Ummu Salama, ya zo bai kowa magana ba, ya soke hadayarsa kuma ya kira wanzaminsa. Shikenan kowane sahabi kuma sai ya tashi ya aikata abin da annabi aikata. Kaga shawarar Ummu Salama kenan. Musulunci ya baiwa mata daraja da kima ƙwarai da gaske. Sai duk mutane suka zama suna aske gashin su, wasun su ne wasun su aski su 500,000 ɗin nan ko 400,000 ko 300,000. Saboda haka amma suna cikin bakin ciki ne da damuwa cewa sun yi tattaki tun daga garin Madina, amma sai da suka zo dab da shiga Makka ma ba su shiga ba. Saboda haka bakin ciki mai yawa ya tabbata gare su. Sai abin ya zama na kai ka ce ma sa yi wato doke-doke a tsakanin saboda tsantsar fishi. To bai san ku cikin wannan abin nasara ce ta manzan Allah. Allah dama ya ce kutuba alaikum alqitalu huwa kurhun lakum wa sa takaru shay'an huwa khairul lakum wa sa tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ko kuma wa in karitumuna fa sa takaru shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kasira. Da yawa Allah yana jarraba bayi cikin abin da ba sa so, amma a cikin ba sa so din a nan tsira yake, a nan nasara yi take. To haka kuma abin ya abu. Wannan duk abin koyi ne, mun duba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Daga nan sai Sayyidina Umar a gefe sai yake gaya wa Sayyidina Abubakar, yake cewa a'a, alam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akhbarana annahu ra'a ru'ya annana dakhalna makkata? Shin manzo Allah ba ya ba mu labari ba ne? Shin ta nake annabi ya ba mu labari cewa mun shiga garin Makka? Sayyidina Abubakar sai ya ce na'am, gaskiya ne annabi ya ce za mu shiga garin Makka, amma sha yi maka wannan shekarar? Ai ita fassarar mafarki dan an ce za a yi kaza, labarin fassarar mafarkin annabawa gaskiya ne, amma ai annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce maka wannan shekara za a shiga, amma annabi tabbas ya yi mafarki, laqad sadaqa Allahu ru'ya kenan fa ake nufi. Sai na bakar shi fara bashi amsa, qala innahu ra'a ru'ya faqat. Ai shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi kawai shi dai ya yi mafarki ne kawai, kuma mafarkin nan tabbatacce ne, mafarkin annabawa ba makawa sai ya abku. Amma malaka Umaru nafsa, sai na Umaru har yanzu bai mallaki kansa ba sai da ya tafi har gurin annabi. Bayan sai na Abubakar ya bashi wannan amsa, da ya je gurin manzo Allah sai ya ce da sai na Rasulullah, ya Rasulullah, alam tukhbirna, shin baka ba mu labari ba annaka ra'aita ru'ya, cewa ka ga mafarki, anna nadkhulul masjidal harama, cewa mu za mu shiga cikin masallacin harami? Qala na'am. Sai manzo Allah ya ce ƙwarai da gaske. Qultu lakum al'ama, shin gaya muku na yi bana? Kaga irin abin da sayyidina Abubakar ya gaya wa Sayyidina Umar, haka manzan Allah ya gaya wa Sayyidina Umar. Qala la, Sayyidina Umar ya ce wallahi baka ce bana za a shiga ba. Qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce tadkhuluna masjidal harama muhaqqaqun, za ku shiga masallacin harami, abun tabbatarwa ne wannan, babu kokonto.
Qala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, alasna alal haqqi, shin ba akan gaskiya muke ba? Wal qawmu alal batil, kafiran nan mushrikai shin ba akan barna suke ba? Manzon Allah ya ce ƙwarai da gaske mu ne akan gaskiya kuma kafirai ne akan barna. Wannan yana nunawa cewa dan kana da gaskiya bata hana a jarrabe ka ba, gaskiyarka bata hana makaryata su yi nasara a zahiri a kanka ba, gaskiyarka bata hana maɓarnata su dinga samun jama'a ko suna samun ƙarfin dukiya ko wani abu ba fiye da kai, amma dai gaskiyar tana nan kuma ƙarshen ake dubawa. Eh, ƙarshe shine abun duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce muna kan gaskiya ne. Kala Sayyidina Umar ya ce alasta rasulullahi haqqan, shin ba kai ne ma'aikin Allah ba? Ya ce ni ne ma'aikin Allah na gaske kuwa. Sayyidina Umar ya ce falima no da niyya, to ya ku ake ba mu ƙasƙanci a cikin addinin mu a yanzu? Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to in gaya maka gaskiya, wannan abin da ka gani umarni ne na Allah, ni kuma wala ukhalifu amra Allah, ni ba na saba umarnin Allah. To a nan mai taki ya kawo dogon hadisi na Imam Bukhari, mun samu dama za mu zo mu karanta shi gaba ɗaya saboda yana da yawa. Ci gaba da cikin matanin tafsirin, Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce ya jama'a, ina jan hankalinku ya jama'a, mu kiyaye biye wa ra'ayinmu. Wannan wa'azi Abdullahi dan Abbas yake mana, mu guji biye wa ra'ayinmu na gaggawa, mu binciki duk abin da ya zo mana na ra'ayi, kada kowa da ne shaidani ko shaidan ne kawai gangaro mu abu. Yace da mun bai wa ra'ayinmu, mu a iya tunaninmu a lokacin nan da kafirai suka ce kan mu shiga garin Makka, da ƙarfin tsiya za a shiga Makka. Musa bai iya ra'ayinmu kenan. Shine abin da yake faɗa. Duk abin da ya zo muku na ra'ayi ku tuhume shi tukuna. Fa inna na yawmal Hudaybiya, domin mu a ranar Hudaybiya, law kana al'amru biyadina, da al'amarin a hannunmu ne, da mu ne muke da ikon zartar da wani lamari, la radadna Rasulullah, da mun yi manzan Allah raddi, ma'ana da mun juyar da ra'ayin manzan Allah, da sai mu ce a'a mu muna da yawa ya Rasulullah, lallai muna da ƙarfi mu 500,000, sai mun shiga kowace wace a yanda za a yi. Amma sai suka sallama manzan Allah, shi kuma manzan Allah daman sallama masa ake, sai a ci nasara. Abdullahi dan Abbas yake tuno mana wannan, yake gaya mana wannan. Kuma har kullum abin da ake neman mumini kenan, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khiyaratu min amri. Mumini namiji ko mumuna mace bai dace a gare su idan Allah ya yi abu, manzan Allah ya yi abu, sai da ba haka aka yi ba, ba imani ba ne wannan. Kuma wannan abu ya jage za ila mul qiyamati. Hadisai da suka zo daga sayyidina Rasulullah, annabi ya ce ayi kaza, kai saboda kana ganin kana zamani, watakila kana da awar wayewa, sai kake ganin ai wannan abin ya zama tsohon yayi, to kai baka cika mai imani ba. Duk wayewa ka wayewa ka ta banza ce. Wayewa bin sayyidina Rasulullahi, wayewa bin abin da Allah ya kawo shine wayewa. Abdullahi dan Abbas abin da yake tuna mana kenan ana, sai ya ce ra'ayina mu mun ga abubuwa wanda sabawa ce a wannan lokaci, cewa daga ƙarshe kuma sai muka ga ashe annabi ne akan daidai, ai ko annabi ne akan daidai. Yasa kullum a addu'a muke cewa Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu, Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Allah ka sanya duk abin da muke so daman kana son sa, Allah ka sanya duk abin da muke zaɓa daman ka zaɓe shi. Wannan haka ya zo a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaita hadisin daga Abi Wa'il, faɗin nan na Sahal ɗin Hunayf, wato ranar da ake so guda biyu, cewa ya ayyuhan nasu, shi Abdullahi da Abbas ce ya ku mutane, lalle duk lokacin da ra'ayi ya faɗo cikin zuciyarku, ku tuhumi ra'ayin, domin ra'ayi so da yawa in ya zo da gaggawa aka biye masa to ana yin da na sani. Hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari a cikin Kitabul Ittisami, babun nan na riko da kitabu wa sunna, riko da littafi da sunnar Manzon Allah, babun nan cikin ambatan wato zargin ra'ayin gaggawa, biye wa ra'ayin gaggawa.
Hadisi na 7308 daidai. Ya zo a cikin Sahih Imam Muslim a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, babun nan na sulhu Hudaybiya da kuma maganar warware wato wannan shiga Makka a wannan shekara, hadisin 3338. Ya zo a cikin Kanzul Ummali daga Sayyidina Umar yake cewa ku dinga tuhumar ra'ayoyinku kafin ku zartar da lamari, domin hakika mun gamu a ranar Hudaybiya da mun so mu ce abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nufi kaman ba haka ne mafi daidai ba, sai gashi a ƙarshe ra'ayin manzon Allah shine daidai. Saboda haka wannan kira ne zuwa gare mu cikin duk abin da muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mana nuni a kai, to na Annabi shi Allah yake tabbatarwa. Al-muslimul murtad, wato hikimar da ta abku, su ba su rubuta a cikin takarda da dabara cewa duk wanda ya ridda ba a kora shi cikin su, kuma duk wanda ya zo zai musulunta a ce ba a karɓi musuluncinsa ba a kora shi, to duk riwa ce ga musulmai. Daman wanda ya ridda ai ba na musulunci ba ne, in ma zauna da shi cutar da musulunci zai yi. Shi ko wanda ya ce ya karɓi musulunci ya yarda da manzo Allah, to idan ya shiga cikin makafirai sai ya yaɗa musulunci kuma. Saboda aikin sa kai ba shi yake cewa ya rubuta ciwo, ya ma'ana an fi himma a cikin aikin sa kai. Idan mutum ya shiga musulunci dan raɗin kansa, to yana nan cikin musulunci, duk inda ya shiga sai ya yaɗa musulunci, kuma abin ya abu kenan. Shi abin da ya yi aikin sa kai ne kuma bauta ce. Ita wancan kalma ta Malam Bahaushe da ya ce aikin sa kai ya bauta ciwo, wato abin da Bahaushe yake nufi, duk aikin da ya shiga cikin zuciyarka kake ra'ayinsa, to ka ba da gudunmawa a cikinsa fiye da wanda za a ce wani ne yake so sai ka yi wannan abu. Saboda haka shi musulmi wanda ya ridda ya tafi cikin kafirai, to ai la hajata lil muslimina fi da musulmi ba su da wata buƙata cikin sa. Huwa kafirun fakar kafiri ne dama, la ikra fi din, shi ko addini ba a yin tilas, ba a yin tilas. Wal muslimu allazi aslama, wanda musulmin ko da ya musulunta hakan, in dai musuluncin na gaskiya ne min kalbi daga zuciyarsa, kuma aka mai da cikin kafirai, ya kunu habiban, zai zama masoyin manzan Allah ne, kuma zai zama masoyin musulunci. Fi dakil a ada'in, ko da ko yana cikin makiya na addinin, shi tunda ya karɓa raɗin kansa ne, to yana nan a soyayyarsa da Allah da manzan Allah da musulunci. La budda an yaktasiba ahibba a kasirin, ba makawa sai ya tattaro masoya masu yawa ma. Wa zalika huwa allazi fataha Makka, wannan abun ne fa ya afku har aka samu nasarar mutane sai karɓi musulunci da yawa, har aka samu nasarar fito Makka. Waɗanda aka kama ɗin na lokacin da suka zo suka yi wato sansani ko suka yi tawaga su 200 da jagorancin Khalid bin Walid, da suka aka kame su suka ga kyakkyawar mu'amala ta manzan Allah, sai suka yarda da Annabi, suka yarda da mu'amalar sahabbai. Da suka koma cikin Maka kuma sai ya zamana suna ta yaɗa lamarin manzan Allah. Wannan shi ya jawo wato arzikin fatahu Makkata. Wannan shine abin da muke faɗa dama kullum. Ɗan adam so da yawa yana da gaggawar hangen wani abu, sai ya hangi abu ya ga kaman ba daidai ba ne, kuma abin shine daidai. Yanzu da yawa abin da yake cutar da al'ummarmu, sun fasa duk abin da za su gan shi lafiya lafiya kawai daga farko, ba wata matsala. Su kawai su suna ganin nasara ce ko dukiyar abu ko fankamar an samu kaza kaza a iya rayuwa. Shi ku sunnar Allah ya fito da abu mara ƙarfi mai rauni, sai Allah ya ƙarfafa abu ya ta yin gaba. Wannan ita ce sunnar Allah. Amma mu yanzu gaggawar al'ummarmu a yanzu sun fi son kawai tun yau ba kayo harbi kawai gaba ɗaya kowane abu ya zo kawai so suke shiga komai daidai wa daida. Ko sunnar Allah ba haka take ba. Dama kullum muna faɗar cewa ɗan adam ba zai cimma muradinsa ba, ba zai samu manufarsa ba, matuƙar bai fahimci sunnar Allah ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan sunnar Allah yake, shi yasa aka ci nasara. Domin ya gaya mana a can ƙarshe zai ce ka zar'in akhraja shaba'ahu fa'azarahu fasagalada fasawa ala suqi yajibu zara'a li yadhlimu al-kuffar wa ada Allahu allazina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Wato Annabi ya fito shi kadai daga gogon Hira, ya samu Sayyida Khadija ta imani matarsa, ya samu Sayyidina Aliyu, ya samu Sayyidina Abubakar. Daga nan aka samu irin su Bilal, aka samu su Suhaibur Rumi.
Yau ga musulunci ya cika duniya, ko ina an san manzan Allah. To ya da za a ce annabi da yawan wannan jama'a ya zo kuma daga ƙarshe ya ƙare a kogon Hira? Haka babu nasara. To kullum abin da muke kira ga matasa, saboda karatun nan na matasa ne, da ma kuma duk wanda yake kallon mu da sauraron mu ko nan gaba ko yanzu. Wato abin da nake kira, ko sana'a ce, wanda ya sha wahala ya tara dukiyarsa a hankali a hankali a hankali, za ga ya kiyaye dukiyarsa. Amma wanda ya zo kawai ya samu kuɗi na wasoso na cuwa-cuwa, wala Allah ma ka same shi yana watsa kuɗin a sama, dandanan kuma za a zo a samu babu. Yawa kuma ana jin irin wannan da yawa, za ga yan buga-buga a cikin yaki haram yaki halal, wani in ya samu kuɗaɗe sai watsa ma sama kawai. An yi irin waɗannan a baya a wannan wajejen shekaru da dama da suka ɗan gabata, yanzu duk babu abu. Kuma na sha buga misali da irin wannan tintin. Yanzu duk wanda ya samu kuɗi ya zo yana watsawa sama, za ka ce masa ya fi Dangote ne? Za ka ce ya fi Abdulsamad kuɗi ne? Za ka ce ya fi Aminu Dogo kuɗi? Su suna watsa a sama? Su rami ma suke saya. Saboda ɗan sanin sirrin dukiya sai rami, sai zo cike shi, wai su ɗora shaguna a sama, saboda sun fi ka sanin darajar kuɗin. Ko ka watsa, mai hankali ya san baka bi su ba. To matasa ya kamata su fahimci irin waɗannan abubuwa, su bi a hankali. Sunnar Allah ta gudana, duk abin da ake wulakantawa ake rainawa, to shi ke ɗorewa kuma har abada. Abin da kake ganin shi ne zai kai labari, daga ƙarshe baya kaiwa labari. Wannan haka sunnar Allah take. Allah ya ba mu haƙuri a cikin fahimtar sunnar Allah. Saboda haka kaga wannan abu da ya afku a farko sahabbai ransu ya ɓaci, amma a ƙarshe sai gashi su ne da nasara. Allah ya bar mu cikin nasara. Almuslimuna, su musulmai, lamma rudu, yayin da aka mayar da su daga shiga Makka ɗin nan, wa qad, wato su musulman da suka musulunta da kafirai suka ce a mayar da su, ai sun ce duk musulman da ya musulunta to a mayar da shi cikinsu. To da aka mayar da su cikinsu, sai kuma suka je suka dinga faɗaɗa addini, suka dinga faɗaɗa addinin manzo Allah. Domin sun zo cikin mutanen Hudaybiyan nan, sahabbai sun shiga su da ana ba da labarin cewa ai annabi ba akan gaskiya yake ba, ai sahabbai ba akan gaskiya suke ba, ai ba su da mu'amala. Kamar dai yanda al'adunmu yanzu ɓata alhairi da baki, baka zauna da mutum ba, baka rayu da shi ba, baka yi mu'amala da shi ba, wani kawai sai ba da shaida ƙanzon kurege akan mutum, bai taɓa ganin sa ba ma sai ai mun yi mu'amala da shi, ai a gari ɗaya muke, ai unguwa ɗaya muke, ai kaza ne, kuma ƙarya yake yi. To da duk an yi wa manzala irin wannan, an yi wa sahabbai irin wannan. To waɗancan sahabbai da suka zo, waɗancan wanda suka yi runduna aka kama su, sai suka zo suka shiga cikin sahabbai, sai suka ga duk abubuwan da ake faɗa manzon Allah shi ƙarya ne. Ka san dabarar da kafirai suka ɗauka a farko, ca suka yi kar ma a saurari abin da annabi yake faɗa, saboda idan ba a saurara ba, in baka ji ba yaushe za ka san ma gaskiya ne. Ai babbar hanyar da makiyinka zai bi ya hana ka tasiri, ya hana ka cewa wani abu. Shi yasa ko a ka'idar aikin jarida a yanzu, a ka'ida akwai balance. Duk lokacin da ka je ka jiyo labarin Awwalu an masa kaza kaza, ya faɗi kaza akan Sani, to wajibi ne ka koma gurin Sani ka ce kai me ta ce waƙa akan wannan magana. To kafirai sai suka hana a saurari karatun annabi kwata-kwata. La tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibuna, kar ma ku ji, amma in dai za a ji ai an gama. To waɗannan suka je suka ga lamarin manzo Allah, suka ji maganganun manzo Allah, a to dan ka mayar da wannan cikin kafirai, su dai musulmai ne. To haka abin aka yi, shine abin da Shehu Islam yake faɗa a nan, cewar su musulman nan da aka mayar da su cikin Makka, kuma sun ga halayen manzo Allah da sahabbai, sun ga duk abin da ake yi manzo Allah na yarfe, na ƙarye, na wato yarfe, na sharri, duk sai ga cewa ashe duk ƙarya ne. Saboda haka fa zannan nasu annahu kazalika, da can mutane sun yi tsammanin duk gaskiya ne abin da ake faɗa manzo Allah, amma da ƙarshe sai ga su waɗannan da suka yi mu'amala da manzo Allah sai ga ba haka ba ne. Shi na abin da Shehu Islam yake ga mana irin wannan, yayi magana akan irin wannan, ta yi ruwai da kuma la tunkiru an jahalati libagai wa udwanu wa aina jafa'i. In ne wa mutane ka shedi, kada su dinga kiyayya abu akan jahilci. Kada ka ɗaura gaba da wani bayan baka san shi ba, baka zauna da shi ba, baka yi mu'amala da shi ba, kaka haka. Ka bari sai ka yi mu'amala da shi tukuna sai ka ba da shaida a kansa. To haka dai abin ya amma da ƙarshe da yake ta gaskiya ba ta bunnuwa.
Ita gaskiya ba ta bunnuwa. Duk yadda ka binne gaskiya, wallahi sai ta fito. Sai gashi ta fito. Shine fitilkan mudda ikhtala da Quraish bir rasul, sun haɗu da manzo Allah wa sahabi da sahabbansa, fara'au min khiyarin nas, sai ga da annabi da sahabbai almu'minuna. Lokacin da suka su musulmai mu'minai suka koma suka yi mu'amala da kafirai, ko sai suka dinga jin hankalin da annabi ya hango. Shine hangen annabi da kafirai suka ce wanda duk ya musulunta a mayar da shi. Shi annabi ya hango ai riba ce. Ai da yawa abin da zaka gani kamar cutar ka ake, kai kuma kana ganin wala ka samu jari. Dan Allah izini ya je ya buɗe Haibara, fatau Haibara kenan. Wato wata ganima ce da Allah ya tanadar wa musulmai kafin ma fatau Makkah. Allah ya umarni a tafi Haibara. Manzo Allah ya tafi, ya je ya tsare waɗannan mutane na Haibara a biranensu, wajen birane suka yi wajen guda 9. Annabi ya tsare su. Annabi ya ba da tutar yaƙi ga wani sahabi nasa, za mu bayani a nan gaba. To amma ba a samu buɗewa ba. Shi sahabin da aka bayar, sai na Abubakar aka fara ba tutar. To Allah bai ba shi fatahi ba. Manzo Allah sai ya canja tutar, sai ya karɓe ta, sai ya baiwa sai na Umaru. Nan ma ba a samu fatahi ba. To a rana ta uku sai manzo Allah ya ce ni kuwa gobe zan miƙa tutar nan ga wani mutum wanda za a samu buɗi a tare da shi. Allah zai buɗe wannan katangu, wannan birane na Khaibara ta hannunsa. Wani mutum ne yana son Allah kuma yana son manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah suna son sa. Wani mutum ne wanda yana son Allah da manzan Allah, kuma Allah da manzan Allah suna son sa. Wannan shine Sayyidina Ali. Saboda haka sahabbai sun yi burin a ce su ne annabi ya faɗi wannan magana a kansu. Imamun Nasa'i ya fitar da wani hadisi a cikin Sunan al-Kubra daga Abdullahi dan Buraida, yake cewa na ji Aba Buraida yana cewa wato hasar na Khaibar, mun je mun tsare Khaibara, ba shiga ba fita muka tsare su. Annabi ya ɗauki tuta ya bai sai na Abubakar, ba a samu fatahu ba. Ya ɗauki tuta ya bai sai na Umaru, ba a samu fatahu ba. Saboda haka mutane suka shiga cikin damuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ba da tuta gobe ga mutumin da yake son Allah, yake son manzan Allah, Allah da manzan Allah suke son sa, kuma gobe za a samu nasara. Sahabbai tunda suka ji haka sai suka ta murna cewa gobe za a samu nasara. Lokacin da gari ya waye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ɗaura tuta. Mutane kowa yana sa ran a ce an ba shi wannan tuta. Sai ya ce ina Aliyu dan Abi Talib. Sai na Umar yana ɗan kai da cike shi za a kira, ko sai na Abubakar. Sai manzo Allah ce na Aliyu dan Abi Talib. Sai na Umar ya ce ai Aliyu dan Abi Talib yana ciwon ido. Manzo Allah ya ce a je a tura sai na Aliyu. Manzo Allah ya yi tofi ai da sai na Ali, idan ya warke take. Idan ya warke kuma bai sake ciwo ba har abada. Kuma manzo Allah yau sai na Ali addu'a cewa ba zai dinga jin zafi ba, kuma ba zai dinga jin sanyi ba. Sai na Ali baya jin sanyi, baya jin zafi. Lokacin zafi sai dai ku ta abun ku, shi baya ji. Lokacin sanyi sai dai ku ta ƙararewa, shi baya ji. Kuna jin ɗari, shi baya ji. Saboda haka manzo Allah ya bashi tuta. To wannan hadisi Imam Nasa'i ya kawo shi kamar yadda muka faɗa a cikin Khasa'is na shi sai na Ali dan Abi Talib, hadisin 6306 daidai. Saboda haka sai na Abubakar da shi da sai na Umar kowannen su, mun da cikin tafsirin Shehul Islam din, da sai na Abubakar da sai na Umar kowannen su yana fatan ina ma shi za a baiwa wannan tuta, saboda an ce mai wanda za a ba tuta ai masoyin Allah ne. Manzo Allah ya kira sai na Ali ya bashi, kamar yadda karatu ya kasance. Saboda haka aka je aka kira sai na Ali, aka yi masa addu'a kuma aka bashi kamar yadda aka faɗa. Annabi ya ɗaura tuta fara ya bashi. A jikin tuta an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah ya mika sai na Ali. Sai na Ali ya ce to ya Rasulullahi, akan me zan yaƙe su? Sai manzo Allah ya ce ka je ka kira su akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shine ka ce su yi shahada, su ce a shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah. Idan sun ki su waɗannan Yahudawa, to ka ƙyale su, amma za a ɗora musu jizya da za su biya duk shekara in ba su karɓi musulunci. Idan suka ce babu karɓar musulunci kuma babu karɓar jizya, to a yaƙe su, ka yaƙe su, wa illa faqatilhu.
Wa qatulhum, ka yaƙe su, kashe su. Fa kharaja Aliyu yuharwilu, sai na Ali fita cikin sauri zai zartar da umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana sauri ya je kafa wannan tuta a gaban waɗannan birane na Yahudawa. Wa fihi fadlun, a cikin birnin akwai wani jarumi, wani jarmai, kafiri ne, jarumi ne, wato ana cewa da shi Marhabu sunansa. Akwai ɗan uwansa, dukkanin sukan iya ja da mutum 1000 saboda jarumtarsu. To amma ga Sayyidina Ali shine komanda kuma jarumin gaske, zakin fagen daga kenan. Su waɗannan duk daga cikin su da Marhabu da ɗan uwansa sukan iya yaƙar mutum, kowannen sai kan iya ja da mutum 1000. La ilaha illallah. Saboda haka Marhabu sai ya fito da shi, wato fa kharaja aku Marhabin, sai ɗan uwan Marhabu din sai ya fito zai yaƙi Sayyidina Ali. Kafin ka ce meye wannan, Sayyidina Ali ya aika da shi gidan da ba a dawo, lahira kenan. Saboda haka wa kharaja Marhabu, sai Marhabu ya fito yana muzurai, yana takawa ɗaiɗai zai yaƙi Sayyidina Ali. Fa qala li Ali, sai ce da Sayyidina Ali, innahu Marhabu, kai ni ne fa Marhabu wanda nake kai farmaki da takobi, wanda nake kai farmaki da ainihin makami, ni ne wanda bani da kyau. Eh, irin barazanan nan, ni da ka ganni nan bani da kyau, wai ba shi da kyau shi Marhabu. To ashe ka zai zama kabari zai marhabu da shi ba daɗewa. Fa qala lahu Ali, sai Sayyidina Ali ya ce kai ne Marhabu? Ana alladhi sammadni ummi Haidara, ni kuma mahaifiyata zaki ta samu suna. Kai Marhabu ne, ni babata da ta haife ni suna zaki ta samu. Saboda ita mahaifiyar Sayyidina Ali sunanta Fadimatu bintu Asadi, ita ce wadda ta riƙe manzon Allah bayan an kai shi gidan Abi Talib. To ita Fadimatu bintu Asad lokacin da ta haifi Sayyidina Aliyu, Abi Talib baya nan, bai dawo ba, sai ta ce to ta sa masa suna Asadu, zaki. Amma shi zaki a larabci yana da suna dubu. Kaga ta sa masa sunan mahaifinta, amma take masa laƙabi da Haidar, zakin fagen fama kenan. Yace in kai ne Marhabu, ni kuma mahaifiyata zaki ta sa. Anta ra'aital barihata fil yawmi asad, kai Marhabu jiya baka yi mafarki da daddare ba ne zaki ya cinye ka? Baka yi mafarki ba? Yace yayi mafarki. Yace to ni ne wannan zakin, ni ne zakin, shine Ali zaki kenan. Yace ni ne wannan zakin ya katuluka, ana zalika al-asad, ana alladhi sammadni ummi Haidara, ni ne wanda mahaifiyata ta samu suna Haidar. Wannan hadisi ne wanda ya zo a cikin Sahih Muslim, dogon hadisi ne daga Salamatu dan Amr bin al-Akwai, yake cewa arsalana Nabi sallallahu alaihi wasallama ila Ali wa huwa armad. Manzo Allah ya aika ni gurin Sayyidina Ali yana ciwon ido, shi ne na Ali. Annabi ya ce zai ba da wannan tuta a gobe ga wanda yake son Allah, Allah yake son sa. Wato hadisin kenan ake karanta. Saboda haka fa ataitu Ali, sai na je Sayyidina Ali, na zo da shi ina jagorantar sa, annabi ya tofi a idan sa take warke. Saboda haka wa ɗagun raya, annabi ya bashi tuta, wa kharaja, ya fita gurin yaƙi na a ita Haibara. Shine sai Marhabu yake cewa, wato Marhabu ɗin waƙe ma yake, baituka yake wa Sayyidina Ali. Kawai yana ganin Sayyidina Ali sai yake cewa kad alimat Khaybar anni Marhabu shaki silaha batilun mujarrab idhal hurubu aqbalat talahab. Yace Khaybar ta san ni ne Marhabu, ni ne mai kai farmaki da makamai wanda nake ni mujarrabi ne, duk inda na dosa sai na ci nasara. In dai yaƙi a lokacin da yaƙi ta fuskance ni take ruruwa, lokacin nake nuna sadaukantaka ta. Ah, to kaga Sayyidina Ali waƙe Balarabe ba Quraishi, ƙofar ilimin manzo Allah take Sayyidina Ali shi ma ya masa baitoci, yace ana alladhi sammadni ummi Haidara kalaysa gabatin karihal manzara akiluhum bisai kaila sandara. Yace ni ne wanda mahaifiyata ta samu suna zaki, kaman zakin nan na surkuki ne wanda ba ni da kyan gaba da gaba, duk wanda ya gaba da gaba da ni ba zai ji daɗi ba. Eh, shine zan auna muku Wato zan auna ku kaman yanda ake awo da babban wato masaki, zan auna ku ku tafi lahira kenan. Sai na Ali mai masa shine fadaraba bi sayfi tursa Ali. Wallahi yana kawo sara da takobinsa shi Marhabu, sai ya sari wato garkuwar Sayyidina Aliyu, fankasar, sai ta karye gaba ɗaya. Fa kaza Aliyu babu da sai Sayyidina Ali sai je jijjige ƙofar garin, ya riƙe ta da hannu ɗaya. Wannan ƙofar garin da Sayyidina Ali ya jijjige ta da hannu ɗaya da ya ta garkuwa, ya riƙe ta da hannun hagu yake kai sara da hannun dama. Bayan ya kai Marhabu lahira, da ya jefar da ainihin wannan ƙofar garin, sai da ta kai zira'i 8, ta tilla ta je ta faɗi. Sahabban suka ce wallahi su takwas ne sun yi sun yi sun yi sun yi su murgina wannan ƙauren ƙofar, wallahi suka kasa. Hadisin Imam al-Hakim kuma caye ai ba ma murginawa ba, sai da aka samu ƙarti 40 su ɗaga wannan ƙyauren da Sayyidina Ali ya riƙe da hannu ɗaya ya yi yaƙi da shi, wallahi sun kasa ɗauka. To wannan shi ake kira ƙarfin ƙudura, ƙarfin ƙudura kenan. Amma ka sani da girma da bajinta da irin wannan gwarzantaka ta Sayyidina Aliyu, ya ce wallahi akwai yaƙi, in aka je yaƙi ya yaƙi, wallahi bayan manzan Allah muke zuwa, bayan annabi muke zuwa koya. La ilaha illallah. Allah ya saka yau islam ya kai da wani idza ma wadi sun kada hamile sa qa'iman maqamaka shafarun fil juyush al ahwalan. Idan tanderu ya ɗau zafi a fagen yaƙi, babu wanda yake iya tsayawa a matsayinka. To a ƙarfi na ƙudura daga manzo Allah sai Sayyidina Ali, daga manzo Allah sai Sayyidina Ali. Kaji yanda al'amarin sai ya kasance. Wato yake cewa da ya ɗauki wannan takobi, za mu ƙarasa wannan abin da Shehul Islam ya kawo. Wata wato yake cewa annal ladhi sabanni Ummi Haidara fa daraba bi safi tursa Ali fankasara tursu fa akhadha Ali bab al-hisni kana yaftahu 40 rajul, mutane 40 ne suke buɗe shi. Akhazahu, sai na Ali ya riƙe wannan ɗaura ƙofa ne bishimali da nagu wata tarrasa yayi garkuwa da shi hatta katalar rajul, har ya kashe wancan mutum Marhab. Tarabahu fasakada, ya bige shi ya faɗi ƙasa. Kuma tala suna ya buɗe wannan birni wa alƙalba bai jefar da wannan ƙofa fasakada min wara'ihi 80 zira'in, wato zira'i 80 ma da ya cilla shi. Zira'i wato sangalin hannun mutum a auna guda 80, haka abin ya tafi nesa. Kai kace wata tsakuwa ce, kai kace wata tsakuwa ce, kace tsakuwa ce. Shine abin da Ibn al-Hajar ya al-Asqalani ya kawo wannan a cikin sharhin wannan hadisi na Imam Bukhari, hadisin 4210 ne. To haka abin ya zama, ɗan uwa, saboda karatun namu na lokaci ne, lokaci ya cin mana ƙwarai da gaske. Wajibi ne mu tsaya a nan saboda abin ne yana muna ba da lambobin wayan mu saboda wanda ya ji bai gane wani abu ba ya mana magana. Ita ce ka'idar karatun a yanzu, saboda taisirul usul, wato sauwaƙewar saduwa kenan. Ka iya taba ma kan lambar waya ta 070 36 23 27 21 cikin abin da ba gane ba ko kuma abin da kake so ka ba mu shawara ko gyara kai mana. Mu muna karɓar shawara ko muna karɓar gyara. Fatan abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzo Allah. Allah ya saka wa shahananmu da alhairi, Allah ya saka wa iyayenmu da alhairi. Wannan wata da ake raja'in kamawarsa, wala Allah ma yanzu za a iya cewa ya kama da mu dai ba mu samu labari ba, amma dai wala na'am, to sun faɗa, to alhamdulillah. To yau Ramadana kenan ya kama gobe 1 ga wata. Saboda haka Allah ya ba mu ikon bautawa Allah, kuma Allah ya karɓi ibadan mu a ciki. Shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, duk wanda Ramadana, ko Jibril ne ma ya yi addu'a ne yake cewa duk wanda Ramadana ya kama bai yaƙin alhairi ba zai shiga aljanna, to Allah ya sa shi a wuta. To Allah tsare mu daga shiga wuta. Idan wata Ramadana ya kama, ana buɗe dukkanin ƙofofin aljanna, ana kulle dukkanin ƙofofin wuta, kuma ana ɗaure shedanu.
Allah ya raba mu da shedanu. Don uwa, za mu tsaya anan saboda lokaci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima hulika wal katimi lima sabaqa nasir al bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al azim. Gobe ne za a fara sa karatu na tafsirin nan a Aminci Radio ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2. Akwai fasarar diwani ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7, lokacin shan ruwa za a sa. Kuma da zama wasu ke mun waya cewa za a fara buɗe karatu na a Arewa Rediyo, za su sa gobe ƙarfe 4. Ya ɗazu wani ya mun waya ya gaya mu, amma dai goban za su sa, sauran kwanakin za a ke sa na matasan malamai insha Allah. Amma dai da na za su fara, ya ce ya tura musu ma wani masoyi ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.